Inda a Najeriya aka kafa dokar hana fita ta tsawon sa'o'i 24 a duk faɗin yankin ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Plateau domin shawo kan wani rikici da ya ɓarke tsakanin manoma da makiyaya a ƙauyen Kubat. An wayi garin yau ne da rikicin wanda ya sanadin asarar rayuka fiye da 30, yayin da wasu da dama kuma suke asibiti ana kula da su sakamakon munanan raunukan da suka ji baya ga kone-konen gidaje masu ɗimbin yawa. Mr. Dan Manjang, kwamishinan watsa labarai na jihar Plateau ne, ya kuma yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani game da halin da ake ciki a yankin na Mangu.
Abun ya zafafa, amma yanzu da nake magana an riga an aika jami'an tsaro, kuma a ƙaramar hukumar Mangu karan kanta an sa dokar hana fita a ƙaramar hukumar Mangu gaba ɗayanta domin a samu a kwantar da hankulan jama'a, domin hankulan jama'a sun tashi ba nesa ba kaɗan ba. Domin kada sami barkewa abu a wasu ɓangarorin wannan karamar hukuma, shine aka yi shawara, shi shugaban ƙaramar hukuma ya yi shawara da tuntuban gwamnatin jihar Plateau, aka sa wannan dokan hana fita din. Sai dai kuma za a duba da nan gaba a sake sauƙaƙa shi, amma yadda nake magana yanzu haka ba yadda ga kowa waje ba a ko'ina ƙaramar hukumar Mangu. Ba shiga ba fita na awa 24.
To waɗanne irin matakai aka ɗauka baya ga wannan dokar hana fita?
A matakan da aka ɗauka shine an tura jami'an tsaro a duk wanda suke da alhakin su ga sun kwantar da wannan tarzoma, suna aiki domin mutane su samu hankalin su ya kwanta.
To an sami kama waɗanda kila ake zargi da tada wutar rikicin?
A yanzu da nake magana ba ni da labarin an kama wani, amma an kama babura guda huɗu waɗanda mutanen nan suna amfani da su, da kuma motar kerar Siyana guda ɗaya shine aka kama, tana hannun 'yan sanda yadda nake magana da kai haka.
To ya zuwa yanzu an gano tushen wannan rikici?
Tushen wannan rikici ya faro ne da musabbabin makiyaya da manoma, rashin jituwa da yake tsakaninsu. Kasan kwanan baya ma an fama da irin wannan a wannan yanki. To ba mu san ko dokan fansa ne ya kawo wannan ba, amma an fama da irin wannan rikicin makiyaya da manoma ne.
To wane irin ta'adi wannan rikici ya haddasa?
Mutane sama da 30 abun ya rusa da su, a sun rasa rayukansu kenan a binciken da muka yi. Akwai mutane da yawa ba zan iya kiyasta su ba waɗanda sun sami jakata suna asibitoci daban-daban. Dazu-dazun nan kamin na saka dokar hana fita, mutanen nan sun ci gaba da kone-konen gidaje wanda suka samu, wanda za su ƙone, suka ƙone wanda suka iya konewa. Amma an samu an kwantar da, kamar yadda nake magana, an kwantar da wannan tarzoma yanzu yadda nake magana da.
Mr. Dan Manjang, kwamishinan watsa labarai na jihar Plateau a Najeriya.